أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda aka assasa wannan zama, ni ma na ɗauki wannan protocol ɗin, kuma ina sallama ga 'yan uwana da na halarci wannan zama da sallama irin ta musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka ji, an ba mu minti 15 biyar. Sannan zan yi magana akan tarihi da al'adu, makomarsu a ƙarni na 21, ina muka dosa. Zan so in aza wannan jawabi nawa bisa ga gaɓoɓi kamar haka: Menene ma'anar tarihi? Menene muhimmancin tarihi? Menene al'adu da muhimmancin al'adu ga jama'a? Sannan wace irin rawa ce tarihi ya ɗauka har zuwa yanzu da muke magana a kai? Sannan waɗanne ƙalubale ne muke fama da su? Kamar yadda muka sani, tarihi ya ƙunshi al'amurra da suka faru baya, wasu shekaru ɗaru-ɗaru da suka wuce, wanda yake mu da annan ba gabanmu aka yi su ba, amma mu matsayinmu na masu karatun tarihi muna da hanyoyi da muke bi domin mu tace sahihi na gaskiya da wanda ba na gaskiya ba. Saboda haka tarihi a cikin ma'ana shine bayani na abubuwan da suka faru baya a cikin al'umma. Bayan haka, tarihi yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Hasali ma ba gare mu musulmi ba, musulmi su suka fi kowa cancanta da su karanci tarihi da kuma su fahimce shi, saboda addinin mu ma ya ba tarihi muhimmanci ƙwarai da gaske. Duk wanda ke karatu Alkur'ani mai girma zai sha ganin labarai da tarihi da Allah subhanahu wata'ala da kai ne ya basu a cikin Alkur'ani. Alal misali, abin da ya gudana tsakanin Allah da shi da mala'iku ne lokacin da ya ƙoƙari ya aza khalifa ce bayan ƙasa. Wannan shine tushe. Wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Da kuma abubuwan da suka gudana tsakanin mala'iku da duk har ƙarshen wannan kisa da aka bamu a cikin Suratul Baqara, da irin abin da ya gudana tsakanin Annabi Adamu da Shaidan, da irin alƙawarin da Shaidan ya yi na cewa sai ya ɓatar da duk ɗiyan Annabi Adamu, da kuma alƙawarin da Allah ya yi cewa zai kare a salihan bayansa, kuma zai aiko da shari'a, kuma zai aiko da manzanni. Wannan kuma a cikin Alƙur'ani Allah ya ba mu tarihi waɗannan al'ummomi da suka wuce mu, da manzannin da aka aiko musu, da irin gwagwarmayar da suka sha. Wannan tarihin Allah ya ba mu shi ba domin kawai mu karanta haka ba, domin akwai buƙatar mu fahimci abubuwa da yawa a ciki. Wannan shi yasa tarihi yake da muhimmanci mu al'ummar musulmi. Sannan in banda aka samu malamai da suka yi rubutu kan tarihin Annabi, da ba mu samu bayanai game da Annabi shi kansa ba. Sannan Allah ya ƙaddare mu ko kuma ya albarkace mu da samun daular Usmaniyya wadda aka kafa a nan ƙasar tamu. Waɗanda suka kafa wannan daula sun yi ƙoƙari game da al'amarin tarihi. Hasali ma Shehu Usman Dan Fodiyo a cikin littafi ne Kitabul Farq ya yi magana cewa duk wanda ke da'awa yana son shi kafa daula ta musulunci, to ya zama wajibi ya karanci tarihin musulunci da tarihin Khulafa'ur Rashidi. Sannan Shehu Usman Dan Fodiyo a cikin littafi ne Bayanul Wujubul Hijra Ya ba da chaptoci kusan shidda inda ya ba da tarihin musulunci da na Khulafa'ur Rashidin. Wannan yana nuna mana muhimmancin tarihi ga mu musulmi. Sannan a cikin daular Usmaniya mun sami su waɗannan shugabannin sun yi rubutu, kuma sun yi rubutu akan tarihi. Muhammad Bello shi ya fara rubutu babban littafi wanda ya ƙunshi tarihi, ba na daular Usmaniya ba ko jihadin da Shehu ya yi, but ya yi magana akan dauloli da suka wuce waɗanda a Central Bilad a Sudan. Wannan littafin na shine Infaqul Maisur fi Tarihin Bilad Takarur. Sannan akwai malamai da dama. Shehu Abdullahi Gwandu ya yi rubutu wanda yake rubutun da ya yi suna cikin abubuwan da na taimaka muna domin mu fahimci tarihin daular Usmaniya. A cikin littafi ne Tanzil Waraqat ya yi rubutu game da duk jihadi, yaƙi na jihadi da suka yi, kuma ya yi bayanai a kai. Sannan akwai littattafai da dama da suka yi. Wannan shi ke nuna muna mu mutanen da ke nan ko kuma mutanen da aka Sokoto da duk wanda a cikin daular Usmaniya ya kamata ya ɗauki tarihi da muhimmanci ƙwarai da gaske. To amma idan muka lura, wannan ba haka ba ne. An samu akasi bisa ga ma'ana ko kuma bisa ga ƙoƙarin a jaddada tarihin da muke da shi. Asali mafi yawan malamanmu ba su karatu ko kuma ba su karantar da tarihi a cikin makarantun mu da ake neman ilimi a cikinsu. Na san nan Sokoto Allah ya ƙaddari muna da malamai waɗanda lokacin da suna raye sun ba da muhimmanci akan karantar da tarihi, kamar irin marigayi Sidi Attahiru. Sannan akwai Malam Muhammadu, Malam Aliyu Gidan Kanawa, shi ma yana yi. Sannan babban malamin da ke nan wurin shi kai ne ya yi rubutu akan tarihi na daular Usmaniya. Waziri Junaidu ya yi rubutu akan tarihin daular Usmaniya. To waɗannan su ne malaman da muke iya gani waɗanda muka samu abubuwan da suka rubuta game da tarihi na daular Usmaniya. Lokacin da Turawa suka shigo, sun zo, da suka zo sun ƙoƙarin su dallashe tarihin da muke da. Ma'ana ya zama da suka yi makarantun ne ba a karantar da tarihi a cikinsu. Sannan gashi ba a ƙarfafa karantar da tarihi a cikin makarantun mu na gida ba. Saboda haka ya zama aka samu akasi wajen fahimtar tarihi har zuwa lokacin da aka samu 'yancin kai. Sai da aka fito da karatu irin wannan na zamani, sai da aka fito da jami'o'i, sannan muka fara samun jami'o'inmu suka mai da hankali wajen karantar da tarihi. Waɗannan abubuwan da muke yi a cikin jami'o'i ba abubuwa ne da aka fitar ga hili ba domin al'umma su fahimce su. Za ku iske cewa mafi yawa abin da muke yi a cikin jami'o'inmu, da mun ƙare karatunmu ko mun rubuce-rubuce mu, an bar su a nan, ba a yada su ga al'umma ba domin su fahimci muhimmancin tarihi. Wannan yana ɗayan dalilin da ya sa a nan Najeriya ya zama gwamnati ma gaba ɗayanta ba ta ba tarihin muhimmanci. Idan muka lura, a shekara ta 2007 an fito da sabon manhajar karatu ta basic education. A cikinta aka cire tarihi gaba ɗaya daga primary har JSS 3. A JSS 4, Ss 1, 2 and 3 aka mai da karanta tarihi optional, kamar in ka so ka karanta, in baka so ba karanta. Wanda yake dukkan ƙasashe da suka ci gaba za ka iske cewa tarihi yana cikin abin da aka tilasta kowane ɗalibi sai ya karanta. Duk abin da kake karatu a kai, ko da ko medicine kake karatu, sai ka karanci tarihin ƙasar ku. Amma mu nan ba haka ba ne. So waɗannan suna cikin ƙalubalancen da muke fama da su. Amma alhamdulillahi, a shekara ta alif da 2008, 2018 bara, hukumar ilmi ta ƙasa ta yi ƙoƙarin maido da karatun tarihi a cikin makarantun nan. Abinda ban sani ba shine, shin sauran makarantun ne ko kuma gwamnatoci na jihohi sun karɓi wannan kira, sun mai da karantar da tarihi a cikin manhajar karatun makarantun da suke da, ko ba su yi ba? Amma dai wannan yana cikin matsalolin da muke fama da su. Bayan wannan, menene al'ada? Al'ada al'amari ne da yake gudana tare da rayuwar al'umma. Akwai al'adu kala-kala, amma abin da muka yi sani, akan bambanta su da al'adu waɗanda za ka gani ga hili da kuma na ɗabi'u. Wannan su ne abin da muke magana akan al'ada. Kamar alal misali, an yi magana akan al'adunmu na gargajiya waɗanda suka ƙunshi masana'antoci da muke da kafin zuwan Turawa, wanda yake Sarkin Musulmi Muhammadu Bello da ya tsara Sokoto ya assasa ta bisa ga hidda masana'antu a kowane ɓangare, wanda yake shi ya sa muka samu waɗannan shiyoyi da ake magana a kan irin su Majema, su Maɗunka da sauransu. Zuwan Turawa a nan Najeriya da kuma da suka ci daular Usmaniya, lokaci ya yi, da suka ci daular Usmaniya sai suka ƙoƙarin rugurguza waɗannan masana'antu, shi yasa har yanzu waɗannan masana'antun ba su ci gaba ba. Saboda haka, kamar yadda aka ce lokaci ya yi, to abinda zan ce a nan shine ya zama wajibi gare mu, mu matasa, mu yi ƙoƙari mu fahimci tarihinmu kuma mu yaɗa shi. Mukan iya yin wannan ta rubuce-rubuce na littattafai da ƙasidodi da kuma muƙala-muƙala domin a yaɗa kuma mu fahimci wannan tarihin. Daga ƙarshe, ina godiya ga waɗanda suka tsara wannan zama da suka bani wannan lokaci domin in tofa yawun bakina a bisa ga wannan maudu'i na makomar tarihi da al'adu a ƙarni na 21, kuma ina muka dosa. Akwai kiran hankali da so in yi game da matsalar al'adu. Idan muka diba, an shigo da intanet, duniya ta zama ɗan abin ga dunkulalle da ko ina kana iya kamawa cikin 'yan mintutuka kaɗan. Ga Facebook, ga Twitter, ga WhatsApp, ga YouTube da sauransu. A nan akwai al'adu da yawa da ake yaɗa waɗanda ba al'adunmu ba ne. Sannan matasanmu sun riga sun karɓi waɗannan al'adun. Za ka iske mutum yana iya ɓata dare gaba ɗaya bisa ga wannan platform na social media, kuma ba wani abun alheri ko abin kirki yake yi ba bisa, illa kallace-kallace da kuma rubuce-rubuce ko karance-karance na abubuwan da ba su da alfani ko kuma ba su da amfani ga rayuwa ta bale rayuwar al'umma. Saboda haka ina kira ga matasa su lura, su san da cewa lokaci jari ne. Duk sakan guda da ya wuce, ya wuce, bai dawowa. In kana shekara 10, an rage shekarun nan 10 cikin rayuwarka. In kana shekara 90, an rage shekaru 90 daga cikin rayuwarka. Kila abin da aka saura bai da yawa. Saboda haka mu kula, mu yi amfani da zamani ko kuma da lokacin da Allah ya bamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.